بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر، والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Alhamis, 2 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 5 ga watan tara na miladiya 2024. Cikin wannan wata mai sirri mai albarka, watan haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya azurta mu cikin irin wannan wata da ma watannin da suke biyo baya, muke ƙara shagaltuwa cikin salatai da taslimat da amdahu ga janabi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, darerakinmu da yininnikanmu da kowane lokacinmu, ba don komai ba sai don neman kusaci ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda al'adar wannan jilsa ko wannan zawiya ko wannan halka take, idan irin wannan wata ya kama, muna yawan karrara maimaita wannan ainihin kafiya mai ainiya ta abarkun wacce take cikin diwani na Maulana Shehu Ibrahim. Kuma muna taɓa gwargwadon abin da Allah ya kaddara za a taɓa na karantawa da fassarawa, ko littafin diwanin ko wasu daga cikin littattafai da suke bayani akan lamarin manzon Allah. To a wannan lokaci ko a wannan shekara za mu sake komawa cikin littafin nan mashahuri sananne, wanda za mu dinga duba abin da ya zo a cikin littafin Al'anwarul Muhammadiyya bayan mun taɓa kasa'idu. Saboda haka a madadin wannan zawiya, kamar yadda gabatarwa ta gabata a jiya da masoya na ko'ina, muna dai ƙara miƙa murnan da farin cikinmu da warkazamunmu a cikin wannan wata dai mai albarka mai alhairi. Kafin mu shiga cikin wannan littafi na Yusufun Nabahani na shi wannan Al'anwarul Muhammadiyya, za mu taba daga cikin ƙasa'idu daga cikin ƙasidun da muke yi a cikin watan Maulidin Manzo Allah. Wannan littafi, wannan kasida ita ce Tani'a ta Bad bin Sidina, wadda magabata suke karantawa, ko da dai gidajen sadatu suna karanta ta ne bayan sallar isha, bayan an gama sallar isha suke karantawa a cikin tun daga farkon wata har zuwa ranar 10 ga wata zuwa 11 ga wata ake karantawa. To wannan kuma bata hana ba a duk inda masoya suke karantawa don neman albarka irin wancan lokaci da ma dukkanin sauran lokuta. Allah ya sani, mu ma a nan zawiya muna karantawa duk lokacin da watan ya kama, ko da mu mu zo mun zauna ba mun tafi guraren mawalidu, to ɗalibai an tirenance su, an ɗora su akan yin waɗannan kasa'idu saboda neman kusaci ga manzon Allah. Hakika hidima ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ribar ta a fili take, darajar ta a fili take. Don mutumin da ya riko da Sayyidina Rasulullahi, Allah yana kulawa da lamarinsa, domin shi manzon Allah shine qiblatul shuhudi, wato alqibla ta halarta. Duk wanda ya shagalta Allah zai kula da shi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
أنا الرفيع بلادي شفيعي بالمنطق البديع أبكي بها مؤملي.
تهنئة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
ثانية الربيع ببدعة شفيعي للمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي للمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
يا ربنا صل على خير الأنام من ألا على السماوات الأولى بإذن ربه العلي.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر المولد شهر الأولى وسددي شهر النبي أحمد شهر الربيع الأول.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
قد خص بالربيع إذ كان كالربيع للأرض والشفيع بكل خرب مقبل.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الفرح شهر الرحاب التوهي وفخرنا والمرة شهر النبي الأفضل.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
شهر الفلاح والسرور شهر به سدده موشح بين الشهور متوجه مكلل.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
شهر الفلاح والسرور شهر به سدده موشح بين شهور متوج مكلل.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الفاتح إقلاع كون الفاتح ما هو بالفواتح وهذا ختم الملل.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الخاتم شهر نبي قاسم وفاتح وخاتم وآخر وأول.
ثانية الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Za mu shiga cikin wannan littafi na al'anwar muhammadiyya dangane da waɗanda za su yi mutaba'a da mu. Sabuwar sauka ce muka ɗauko ta. Saboda haka bismillah ala gafata mala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
الحمد لله الذي اصطفى آدم.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya zaɓi annabi Adamu. Za a yi maganar Muhammadu Mustafa kenan. Inda ka ji an kawo maganar Istifa'i. Tafi kai tsaye rara gefe yake maka, annabi zai gaya maka. Shi za ya fara da istifa'i ɗin da Allah ya zaɓi annabi Adamu.
ونوحا.
Ya zaɓi annabi Nuhu.
وآل إبراهيم.
Da ‘'ya'yaye da jikoki na annabi Ibrahim, manzan Allah yana ciki, domin shi ta ɓangaren annabi Ismaila yake.
وآل عمران على العالمين.
Allah ya zaɓi alayen Imrana, wato kamar ɓangaren annabi Isa kenan, to shi ma dai zai koma jikoki ne na ɓangaren annabi Ibrahim ɗin da ala'ayi halin ta ɓangaren mahaifiyarsa shi annabi Isa alaihi salam. Alal alami na ga halittu, shi kuma gaba ɗaya Muhammadu Mustafa ɗin shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ɗin. Gaba ɗayan halitta duk tana samun rahmar manzon Allah.
واختار منهم العرب.
A cikin zuri'o'in annabi Ibrahim, Allah ya zaɓi Larabawa bayan haka, to kaji za a yi dalilan wa dalilatan kenan. Eh, Allah ya zaɓi Larabawa.
ومنهم قريشا.
Daga cikin Larabawan aka sake rairayewa, aka tankaɗe, aka zaɓi Ƙuraishu.
ومنهم بني هاشم.
Daga cikin Ƙuraishawan ma ba a bari ba, sai da aka sake tankaɗe da rairaya aka zaɓi Banu Hashim.
ومنهم حبيبه محمدا.
Duk dai abin da ake muradi a zaɓi masoyin nan na Allah guda ɗaya, Habibi Habibullahi ɗaha Muhammadu. Wa zaka dawa'ul qalbi in daqa aw marid mahabbatuhu qutul qulubi wa rahatun min al-hammi wal ahzani wal hukmu mubtara. Habibi Habibullahi ɗaha Muhammadu kenan. Masoyina masoyin Allah nan shine Annabi Muhammad. Habibahu ya zaɓe shi, masoyin nasa ne.
محمدا.
Shine Annabi Muhammadu.
سيد المرسلين.
Shugaban manzanni gaba ɗaya.
فهو صلى الله عليه وسلم
Shi annabi sallallahu alaihi wa sallama
صفوة المصطفين.
shine zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu al'akhyar, waɗanda suke an zaɓe su an fifita su, to shine zaɓaɓɓen cikinsu.
ونخبة النخب.
Kuma cankar waɗanda aka canka, nukhab, abinda aka sake intihabi, kamar wato jefa ƙuri'a, shine shi za ake jefa, ake faɗan yaran ranar jefa ƙuri'a ta kowace ƙasa a ce yawmul intihabi, ranar jefa ƙuri'a. To annabi ne a cikin dukkan halitta Allah ya jefa ƙuri'a shi ya zaɓa. Kuje kujerar dindindin, in kana jin dingayi, manzan Allah ne dingayi. Eh, wa aulaka ma aulaka gaira mushariki. Eh, shine dingayi, ya baka, ya zaɓe ka wanda baka da abin tarawa ya Rasulullahi, babu wanda za a haɗa ka da shi ya Rasulullahi. Shine wadumta wadumta Muhammadan kenan, ka dawwama. In kana jin kujerar dawwama a matsayin sayyidul wujudi shine nukhab, zaɓin zaɓaɓɓu.
وخيار الخيار.
Zaɓaɓɓen kuma zaɓaɓɓu dai annabi shine Muhammadul Mukhtar, wanda wannan ikhtiyariya ya Shehu Ibrahim yana faɗa shi huɗu basa zaɓi akan zaɓi, mu kanmu sai da Allah ya sa mana wannan sunan zaɓi ɗin, kuntum khayra ummati, ikhtiyariya ne saboda darajar ubangidanmu shine sayyidul wujudi.
صلى الله عليه
Kiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzan Allah gagarumin salatin da yake cikakke, dawwamamman salati.
دائمة. يشارك فيها الأزل والأبد.
Da azal da abad duk su haɗu a cikin salatin manzan Allah. Azal farkon da bata da farko, abad ƙarshen da bata da ƙarshe kenan, titir kenan ai ta yi.
ولا يشاركه فيها من خلق الله أحد.
Ba wani wanda za a ce gashi ku raba. Akwai wani abu da ake ta endu muke kiran abin da yara, in mutum ya sai dan aka dan ba su sai ya ce ai wasu ma wawa suke yi. To shi annabi ba a yi masa ta endu ba. Tasa ce shi kadai. Harfin jawharin lan yuqas samani. Sallallahu alaihi wasallama. Annabi da daɗi yake. Wallahi mu dai da aka maka saba. Allah mun gode. Duk inda ka ga mu, ko ma me muke karantawa, ko ma wani fanni, ko ma me, mun fi jin daɗi a nan. Yawwa, wannan ita ce magana ta gaskiya da haka Allah ya jarrabe mu kuma mun gode. Dama shewa kai ba ya harbul bayi yace bulitu bi umbil mazabal khatani ahmad. Ni tuni ba aka jarrabe ni. Ba wai na a an haka Allah ya kwaba ni.
Eh, to mu haka Allah ya kwaba mu. Dama shehu ya ce wa abdulahu kulli wa kullu mamaliki. Ke bara ya ce duk abin da na mallaka da kaina, wala haluna wal auladu wasabu summa ma hawa amuli mulkan wa ma kana dajina. Komai da komai, hatta dan da gidana duk na baro annabi. Yau to mutun da ne mika annabi mu, mun gode shehu. Eh.
صلاة لا تخبر.
Salati ne da ba wanda zai ce ga yanda yake, ballantana a bada labari. Ba a iya bada labarin ya salatin da Allah yake wa annabi yake. Shine la tuqbaru. Mabani ne majhuli ne ai. Ba a iya baka labarin ya kaifiyar salatin da Allah yake wa annabi. Eh, fasu hadda ballantana a ce to iyakarsa kaza. Shi za duk wanda zai ce wai an wuce makaɗi da rawa a lamarin annabi, dabba ne wannan mutum. Ba mutum bane. Shehu Ibrahim yana alaihi salatu lillahi summa salamu likai la ya isha al-abdu aisha al-bahai. Ina yi wa manzan Allah salati da taslimi, abinda yasa abinda nake roko likai la ya isha al-abdu aisha al-bahai. Dan kada bawa yayi rayuwa rayuwar dabbobi. To yau gashi a duniya wai karatun addini ake, amma an zama dabba. Yau a Najeriya nan akwai jihar da Dr. Jaki yake. Jakin ya ma fi jakin wallahi. Dan bai kai kafa ya aguru ba. Jaki kai wallahi bai kai kofatan ya aguru ba. Dr. Jaki bai kai gashin jelai ya aguru jakin. Eh? Jakin nan. Yawa. Zo na kai nuhum illa kal an'ami bal hum adall. Duk karatun da za ka yi a ce kana bin kwakwafi sai ka gano darajar annabi ko ta yi yawa ko za ka riƙe wani abu, to ka karanta banza. Ko me ka karanta, ka karanta banza. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu alfarmar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka muna godiya ga Allah da Allah aje mu a cikin wannan da kai la ishal abd aishal bahai, bawa kada ya rayuwa rayuwar dabbobi. Ba a iyakance annabi. Mu formular da muke karantawa wadda aka ba mu aka dora mu akanta, kuma akanta muke, kuma ita za mu ci gaba da maimaitawa. Shehu Ibrahim Jai idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashir kufra. Karka cewa annabi Allah, annabi ba Allah bane, annabi ba dan Allah bane. Wa ma walada rahmanu fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamisli. Annabi ba Allah bane, annabi ba dan Allah bane, amma in ka cire wannan abu biyu, komai faɗi baka je komai ba. Ka ji yadda karatu yake. Muje.
ولا تحصر فتعد.
Ba a iyakance yaya salatin yake, fatu'adda ballantana a kidaye salatin. Eh.
صلاة النهاية على درجات المقربين.
Salati muke fata Allah kai wa annabi wani irin gagarumin salatin da idan an kwatanta shi da nihayatu ala darajatul muqarrabina la tasilu ila bidayatiha. Kololuwar ƙarshen duk wani mai matsayi a gurin Allah, lambarsa in ta kai miliyan so miliyan so biliyan so tiriliyan, to in ya ƙure, to nan kuma nan ne farkon ta annabi, nan aka fara. Eh, wato ba ma su je farkon ba ma tukuna, a ce ba ma su je farkon ta annabin ba, kololuwa in sun ƙure to ba su je farkon ta annabi ba.
في الأزل.
Tun azal.
ولا بداية.
Kuma ya zama ba ta da farko ma salatin. Ehe.
ولم تزل دائمة الترقي.
Salatin kada ta gushe ba, za ta gushe ba, wato mafi dawwamar ɗaukaka cikira shine a taraki. An ce taraki kamar promotion kenan a yaren yan boko. Mutum yana kan step kaza da level kaza, a kai shi level kaza, step kaza, to kullun ya zama na salatin taraki yake, saboda shi annabi kullun taraki ne. Walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Kullun annabi sabo ne, darajarsa da jarinsa hawa take yi kullun a halarar Allah. Shine taraki, shine Shehu Ibrahim yayi tawassuli da wannan, yana alayhi salatu lillahi summa salamu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzan Allah, salatin da za ta dinga cicciba mu. Duk ma'aikacin gwamnati yana son promotion, to shi annabi kullum Allah ta promotion yake masa. Shine yake salatin da za ta dinga yin taraki a cikin dukkanin kyautawa.
في كل لمحة. ولن تزال كذلك.
Kuma ba za ta taɓa gushewa ba har abada titir. Kazalika kamar yadda aka faɗa.
فليس لها نهاية.
Ya zamana ba ta da iyaka salatin da za ka yi taiwa manzan Allah.
وعلى آله الأقربين.
Salatin Allah ka ƙara da alayen manzan Allah, ka haɗa da su waɗanda suke makusatan annabi.
وأمهات المؤمنين.
Allah ka haɗa da matayen annabi, ummahatul mu'minin. Duk matar da annabi ya aura sunanta uwar kowane mumini in dai amsa sunansa.
In ka ji mutum yana da kishin kishin ko caccaka a janabin matayen manzan Allah, to ba ɗa sunansa ba. Ɗan shigege ne a cikin gidan annabi, ba ɗan gidan annabi ba ne. Saboda annabi shine jagoran duniya da lahira. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sai Allah ya ce wa azwajuhu ummahatu. Matayen annabi sallallahu alaihi wasallama iyayen duk mu'mine ne. Yanzu shikenan an fitar da ƙuri'a ta bayyana, duk wanda ya zo yana caccaka cikin mataye ummatul mu'minina kenan ba dan gidan ba ne, bai cancanta da komai a cikin imani ba, ba mai imani ba ne. Mara imani shine ke suka a cikin janabin matan gidan manzon Allah. Muna ganin duniya, matar shugaban kasa da darajarta, matar gwamna da darajarta, matar sanata da darajarta, matar mataimakin gwamna ita ma da darajarta, sai an faɗa. To matar shugaban halitta ba manzan Allah ya duk wani mumini ne. A yanan ma muna da gode wa Allah, Allah bai jefa mana wannan alaka kai ba. Allah kada ya haɗa mu da ita ta kin mata manzan Allah ba. Na'am.
وصحبه.
Sahabban ma Allah ka shigar da su cikin salatin mu ma muna ƙaunar sahabban annabi gaba ɗaya, nan ma ba mu da suka kowane sahabi.
نجوم المهتدين.
Sahabban nan taurari ne na duk masu neman shiriya.
ورجوم المعتدين.
Wato igwa-igwa ne, bindigogi ne na jefe dukkanin masu shishigi.
والتابعين
Salatin a hada da masu biyayya tabi'ai kenan gasa wanda suke biyayya ga sahabbai, wanda suka bi su bi isanin da kyakkyawan koyi ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako.
أما بعد.
Bayan haka, inji Shehu Yusuf Nabahani,
فيقول الفقير المذنب.
Wani bawa ne, bawan nan mai yawan zunubi, tawabu ne. Duk matsayin da za ka kai Allah kaka ce ka isa. Kullum dai ƙasa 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 da ƙasa ƙasa ake kaiwa inda aka kai. Bawa mai zunubin nan.
يوسف بن إسماعيل.
Sunansa Yusuf ɗan Isma'ila.
النبهاني.
Annabahani.
غفر الله زلله.
Allah ya Allah ya gafarta tiɓa-tiɓansa, tiɓa-tiɓai, tuntuɓe kenan, zaniya. Allah ya gafarta zaniyarsa, mu ma Allah ya gafarta tamu.
وقبل عمله.
Allah ya karɓi ayyukansa na alkhairai.
وبلغه من كل خير في الدارين أمله.
Allah ya isar da shi burinsa na dukkanin alhairin duniya da lahira.
لا يخفى أن سيدنا.
Ya ce to bari in gaya muku gaskiya, abin da zan gaya muku yau ku shirya ku ji, kowa ya saurara ya ji abin da nake so in faɗa, in ji shi Yusuf Nabahani. Kowa zai ji, la ya kafa ba zai ɓuya ba kuma bai ɓuya ba, abin nan a fili yake, abin nan a fili yake. La ya kafa, abin ba zai ɓuya ba cewar anna sayyidana, haƙiƙa shugaban nan namu, Majibincin lamarin nan namu, Annabin nan namu, Baban Kasimu, sayyidina Muhammadu Rasulullahi.
ومولانا. ونبينا. أبا القاسم. محمد في كل وصف جميل.
Huwa shi ka cinye shi manzan Allah shine wato jamil wa fi kulli wasfin jamil, yana cikin dukkanin wata siffa mai kyau a cikin dukkan, shine huwa afdalu, shine mafificin al'anbiya, annabawa, wal mursalina da mursalai, kuma shi ne a cikin siffa yake mafi kyau, jamilu kenan, a jamal khalqillahi wa a jamal khalqillahi kenan.
أفضل الأنبياء والمرسلين.
Shine mafificin annabawa da manzanni.
والملائكة المقربين.
Har ma mala'ikun. Muhammad khairul khalqi la tasni min malak, ji Shehu Ibrahim. Eh, shi ya riga ya dama abin, ya dama, ya dama, ya yi mana abin kauri, ya tsatsaka mana. Duk ya gaigaya mana irin waɗannan darajoji a cikin diwani. Eh, kaga magana yake, ya ce Muhammad khairul khalqi, annabi Muhammad shine fiyayyar halitta. Karka ce har mala'ika, sai ce la tasni. Karka ce har mala'ika. Mala'ikun kam jagoran su Jibrilu, shi ko Jibrilu khadimin gidan Sayyidul Wujud ne. Taraddada Jibrilu aminu li aliya khadiman wa Mika'il wal amru ajsam. Wuce gaba. Ka ji karatun yanda yake alaka wata wala. Nan gidan annabi yake ta shawayi. Eh.
وجميع عباد الله الصالحين.
Da ma dukkanin sauran ba yau an yi magana annabawa da manzanni. Ai baki bayan Allah na gari su ma koma baya ne ai kuma.
وكافة الخلق
Da kama gaba ɗayan mahalitta karankatakaf. Eh.
إفرادا وإجمالا.
Ɗaiɗaikunsu in za a yi dalla-dalla, kowanne annabi ya bi shi. Ɗaya bayan ɗaya annabi ya fi kowa.
Ba ajiye wannan a ce a matsayinsa da annabi. To irin wannan ma ina ce duk ya bi su. Ƙarin dai bayani. Ala sabili misali, a ce ga Annabi Ibrahim da shi da manzon Allah, wa ya fi wani? Annabi Muhammad ya fi shi. Ina Annabi Musa? Annabi Muhammad ya fi shi. Ina Annabi Isa? Annabi Muhammad ya fi shi. Ina Annabi Nuhu? Annabi Muhammad ya fi shi. Da sauran annabawa ɗaiɗaiku in an zo an yi keke da keke. Na Da ma kuma a ce to yanzu ai ɗaiɗaiku aka yi.
وإجمالا.
Yanzu a tare, ka san yan takara suna wani iya ba za mu zage su ba. Idan ɗan takara ya fito, na ɗan takara ya fito, idan ana so a baya wani ruwa, sai mutum uku ko biyar su yi alliance su haɗe, kaga ƙuri'un sun kada wancan. Yanzu idan wani ya samu ƙuri'a 500, wancan ya samu ƙuri'a 500, wancan ya samu ƙuri'a 500, wancan ya samu ƙuri'a 500, wani kuma a cikinsu wanda ya fi su jama'a ya samu ƙuri'a 800, aka gano zai ci ƙuri'a 800 ɗin. To idan mutum huɗu suka haɗe masu ɗari biyar biyar suka goya ɗaya baya, nawa zai samu? 2,000 zai samu. Kaga ya kayar da mai 800. To in duk annabawan da manzanni, shi ne abin da malamai ke nufi. In da ya ce to kai Annabi Musa da wani ku haɗu ku yi Allah, to annabi ya Muhammad ya yi. Shi ne abin da malamai yake faɗa. Tare da darajarsu da girmansu da matsayinsu. Eh, dan hankali ya gane ne muka kawo abin da yake tashi a zamani, amma ba dan mu kawo ƙarar annabawa da kowa ba. Sun fi kowa, sun fi komai. Annabi ne kurin a samansu. Shi kuma Allah ne kaɗai a samansa. Na'am.
أي أنه صلى الله عليه وسلم
Ai shi annabi sallallahu alaihi wa sallama shine shine shi ya fi falala fiye da kowane tilo, ko da yake wato kanuri ne wannan, kowane makaɗaici daga cikinsu.
أفضل من كل فرد منهم على حدته. وأفضل من مجموعهم.
Kuma in an haɗa su gaba ɗayan ma ya fi su.
لو اجتمعوا.
Da a ce ma za su taru ɗin su haɗu su ce za su yi taron dangi, ake kira abin da Hausa ko? To annabi duk ya fi su.
بمعنى
Abin da nake nufi dai a matattarar gaba ɗayan falalolinsu da falalolin za su tattaru gaba ɗaya a bisa mizani, a bisa ɓangare ɗaya na sikeli.
لو اجتمعت في كفة ميزان وفضائله صلى الله عليه وسلم في كفة أخرى.
Falalolin annabi kuma su tsaya ɗaya sikelin.
لرجحت فضائله صلى الله عليه وسلم على فضائلهم.
Ai falalar annabi da ta sai ta rinjaye su gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Fiyayyen halitta kaf shine annabi Muhammad.
وما أحسن ما قلته.
Fiyayyen halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Yayan halitta kaf Mahmudi na Allah ne.
A farkon badana wal marabiyal ma'u.
Yayan halitta kaf Mahmudi na Allah ne.
To mu yi karatu.
وما أحسن ما قلته.
Kai ni kaina Yusuf da bani na bai wa annabi, kuma wallahi na ga yaban yayi daɗi. Azan ka yayi kyau ka ce yayi. Allah ya saka shi malam Sani Kafanga. Yace idan ka san ka iya, ka iya, ka ce ka iya, ka gode wa Allah. Za to me abun ma kawai ni ne na yi kaza. Me shegantaka ma yake cewa shine a lokaci. Balle da wanda ya aikin alkhairi. Ai wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihin nasu. Mai mummunan abu ma baya son a gan shi, amma zai tsage ranci fito ke su suka yi kaza suka yi kaza, wannan sanan da aikin alkhairi. Yace kai mun kai abin mama kyautata abin da na faɗa. Mafi kyawun abu ya ce ma a sana ma kuntu, mamakin kyan abin da ni na faɗa da kaina cikin kasida.
في مطلع القصيدة الثانية.
A cikin farkon kasidar buɗe wannan, wato ta biyu.
إحدى القصائد
A cikin ɗaya daga cikin wasu kasidoji na guda bakwai.
التي ختمت بها كتابي.
Wanda na cika sa littafi na da ita, wanda sunan littafin a fadalar salawati, littafi ne. Eh, ka san shi ya sallu alaihi wa sallimu taslima, shi ya yi so na bani. Shi yayi ɗaibatul garra. Ya yi littattafai da yawa irin ra'iya da sauransu da littattafai da yawa. Eh.
أفضل الصلوات على سيد السادات.
Shi sunan littafin da kasidoji ɗin, wato a fadalar salawati, mafi fifikon salatai, ala sayyidin sadati, a bisa shugaban shugabanni. Mu da sayyidu muke gaya manzon Allah, da muke gaya wa annabi sayyidu, to sayyidu mu ma sai ta washe mu. Wanda a yanda kake kallon annabi haka Allah zai kalle ka. In mutum ya wofintar da daraja manzo Allah, Allah sai ya wofintar da shi take.
In ma ya gama toro ko da waye, Allah sai shafe bayansa. Abin ba zai albarka ba, ba maza ba ne. Iyakacin dai shekantakar da mutum zai yi in ya zo duniya a yanzu, ya ba da tsohon rayuwa ya shekara 70 yanayi. Ya yi da yawa ya shekara 100 ya shafe shi. To in kace da annabi sayyidu, Allah sai ya ce to tun da ka da masoyi na jagora ne, kai ma sai mun sa ka jagora, sai ka jagoranci halitta. Na'am.
وكلها تخاميس على نحو هذا الأسلوب الحسن.
Dukkanin kasidun masu ƙwarbiyar ne, masu ƙwarbiyar ta hamisu, kasidar da ake yin ta ƙwarbiyar, eh, sai an yi ƙwarbiyar. In ka duba ƙwarbiyar ci, ya ce mamaki ta yi kyau, na yaba annabi da ita kuma wallahi ta yi. Ala nahwi hadha al-uslubi, a bisa irin makamancin wannan tsari, bil hasani, eh, ala usulubil hasani, wannan tsari mai kyau. Sayyidur rusul qadruhu ma'lumun, aina minhu al-masihu, aina al-kalimu, aina Nuhu wa aina Ibrahimu, kulluhum an maqamihi mafdumu, فعليه الصلاة والتسليم. أين جبريل؟ أين إسرافيل؟ أين ميكال؟ أين عزرائيل؟ فعليهم طرا له التفضيل، وبمئراجه دليل قويم، فعليه الصلاة والتسليم. أين كل الأوالم الألوية؟ أين كل الأوالم السفلية؟ أين كل الورى بكل مزية؟ إنما فوقه العلي العظيم، فعليه الصلاة والتسليم. Aja abin da yake gaya ma. Ya ce me?
سيد الرسل.
Shugaban manzanni.
قدره معلوم.
Matsayinsa abin sani ne, a fili yake, ba wai an san matsayinsa gaba ɗaya ba. A to Z ɗin annabi babu wanda ya san wannan sai Allah. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi, in ji Shehu Ibrahim. Shi annabi Muhammad ba wanda ya san shi in ba Allah ba. Nan da ya ce ma'alumu, babu wanda bai san annabi mai daraja ba ne. Sai dai kwatankwacin yaya take ne nan kuma ba a sani ba. Eh.
أين منه المسيح؟
Ta ina annabi Isa zai kai matsayin manzan Allah?
أين الكليم؟
Ta ina annabi Musa zai kai matsayin manzan Allah?
أين نوح؟
Ta ina annabi Nuhu zai kai matsayin manzan Allah?
وأين إبراهيم؟
Ta ina annabi Ibrahim zai kai matsayin manzan Allah? Annabi Ibrahim bai kai shi ba.
كلهم عن مقامه مفطوم.
Kulluhum, dukkaninsu, kowane ɗaya daga cikinsu mafaɗumu, an riga an yaye shi, ba zai sha wannan matsayin ba, shine mafaɗumu. Wato faɗama kenan, fiɗamuhu. Wa iza akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minkum min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam akhadna minhum mithaqan ghaliza. Sune to kaga ba su kai shi ba. Kai fa alaihi salatu.
الصلاة والتسليم.
Salatin Allah ya ƙara tabbata ga manzon Allah da taslimin Allah.
أين جبريل؟
Ya ina Jibril da kaiwa matsayin manzon Allah bai kai ba.
أين إسرافيل؟
Ina magana Israfil, aka ɗebo gingima gingima mala'ikun kenan. Ina Israfil zai kai matsayin manzon Allah bai kai ba.
أين ميكال؟
Ina maganar a ce mala'ika Mika'il ya kai matsayin manzon Allah.
أين إسرائيل؟
Ina a ce maganar mala'ika Azra'ilu ya kai matsayin manzon Allah.
وعليهم طرا له التفضيل.
Eh, fa alaihim turran lahu tafdilu, wato lahu tafdilu alaihim turran kenan. Yana da fifiko a kansu gaba ɗayansu.
وبمعراجه
Kai da ɗagawar da Allah ya ɗaga manzan Allah ya yi mi'iraji da shi bayan Isra'i mai sura. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim. Sannan a tafi wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa aje thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaina fa auha ila abdi ma auha. Eh, zaka ji ma ake magana. Wa bi mirajihi, da mirajin manzo Allah.
دليل قوي.
Dalili ne tsayayye mai ƙarfi akan yafi dukkanin halitta, domin ganawa suka yi da Allah.
وعليه الصلاة والتسليم.
Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
أين كل العوالم العلوية؟
To ina dukkanin halittu maɗaukaka ba su kai matsayin manzon Allah ba.
أين كل العوالم السفلية؟
Ina dukkanin halittu na ƙasan ƙasa ba su kai matsayin annabi ba.
أين كل الوراء بكل مزية؟
Kai ya ina ma dukkan ma halittu za su samu wannan maziya, wannan daraja ta manzon Allah.
إنما فوقه العلي العظيم.
Ya ce bari dai in gaya ma malam, lissafe lissafe ake dina saman manzan Allah Allah ne kur. Eh, wakallahu wal baraya wara'u. Ai a wancan kasidar tasa ai abin da ya fara buɗe kenan. Wakallahu wal baraya wara'u, Allah ne ya fi ka kai kaɗai, amma duk wata halitta a bayan ka suke. Shi ko Shehu Ibrahim ta yi huwal abdu haqqan. In kana neman bawa a fadar Allah, baka isa ka je da full ɗin sunan abdu ba. Mai full ɗin suna abdu shine Muhammad Abdullahi. Ghayra mushabbahin bihi man rama zalika sabbihi. Abdu kenan. Haka wa innahu lamma qama Abdullahi. Subhanallazi asra bi abdihi. Alhamdulillahi allazi anzala alkitaba ala abdihi. Haka dai zaka ji. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Haka dai abdu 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 huwal abdu haqqan. Shehu Ibrahim ya ce manzan Allah ne bawa, in dai bawa ake nema a halarar Allah, manzan Allah ke. Wal anamu abidu, duk sauran halittu sun zo bayan gidan annabi ne. Ko mai matsayin mutum. Duk yadda yake bawan gidan manzan Allah ne. Wal anamu abidu. Eh, shi yasa za ka ga su bayan Allah za su rubuta ce ubaidu. Eh, wa inni ubaidun. Ubaidullahi fatulu kitabu, ni dan tasgiri dan shi kunana ne a cikin bayan Allah. Tasgiri ne na abu. Eh.
وعليه الصلاة والتسليم.
Tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzan Allah.
إذا علمت ذلك
Shehu saboda bani ce to kaga idan ka san haka. Allah gafarta malam, in ka san abin da muka faɗa ɗin nan, to daga sannan za ka san cewa
تعلم أنه لا سبيل إلى معرفة فضائله صلى الله عليه وسلم.
yanda lamari yake, la sabila, ba wata mashiga, ba wata hanya, ila ma'rifati fadailihi, zuwa sanin kololuwar duk darajojin annabi, sai dai ka san wanda ka sani a baka matsayi da daraja iya gwargwadon matsayinka, gwargwadon saninka da kadarin annabi da girmama shi, gwargwadon darajarka a gurin Allah. Shi kurin yake dubawa.
ومزاياه.
Da mazaya fifi, wato darajojinsa na fili.
معرفة تحيط بها من كل الوجود.
A ce wai an san annabi, wai ma'arifa sanin annabin da za ta kewaye annabi daga farkonsa zuwa ƙarshensa, cikinsa da ɓoyansa da filinsa, ba zai yiwu ba. Ba za a iya sanin haka ba a annabi.
ولو اجتمع لذلك كل من عداه.
Ko da kwa duk wanda ba annabin ba, farko da ƙarshe na halittu za su haɗu su ce sai sun gano kadarin annabi, shine kullum man adahu, ba adahu ba, dama baka ce da adahu ba. In aka ce adahu yayi kiyayya ga shi, amma aka ce adahu waninsa kenan, gairahu kenan. Akwai ada, akwai ada, kaga bambancin luga kenan. Kullum man adahu, duk wanda ba annabin ba, dai halitta ba san kimar matsayin annabin a wurin Allah ba. Shi za salatul fati da ake faɗa falalarta da matsayinta haƙƙa ƙadirihi wa miqdarihi ɗin nan, cewa a nan sirrin yake, babu wanda ya san haƙiƙan nan kadarin manzon Allah da matsayinsa a gurin Allah sai Allah. To daga nan an gama, tunda babu wanda ya san haƙiƙan
ولا يحيط بفضائله عليه الصلاة والسلام
babu wanda ya kewaye a bisa falalolinsa da darajojinsa shi annabi alaihi salatu wassalamu sai Allah, sai Allah.
إلا الله. وما زال مهرة العلماء
To saboda haka ne maharatul ulama, ƙwararrun masana malamai, ba su gushe ba suna yin nutso
يغوصون في لجج بحور
a cikin zurfin kogin ma'arifar manzan Allah. Kowa gwargwadon yadda yake kunna kansa ya nutso cikin sanin kadarin manzan Allah a kogin annabi. Baharul muhiti kenan, allazi la sahila lahu. Eh, buhuril akwan mutakawwanatul adami alhaida. To cikin kogin annabi malamai masana suke nutso fi lujaji buhuriha azzawakhir, mai kadawa ko igiyar ruwa ke. Kogin nan mai kadawa igiyar ruwa a ciki suke linkaya, suke nutso.
فيستخرجون منها
Sai su samu abin da suka samu, su fito da gwalagwalai da lu'al'ai daga cikin kogin manzan Allah.
روائع
Shine irin waɗannan ayyuka na alheri. Yau mu kaza, yau mu kaza, wane ne Children Day, waye day, waye day, waye day. Su tuntuni malamai masana Annabi suka yi nuna, suka ce kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam an Rabiul Awwal ya zo, to daban Rabiul Awwal yake, tunda abin da duk Allah ya yi akwai hikima a ciki. Ranar da za a yanka Annabi Isma'ila, Allah ya ce wa fadaina wa bizibihin azim. Wannan ranar tunda dai Annabi Ibrahim ya ba da hadiyar ɗansa dan Allah, falamma asalama wa tallahu lil jabini wa nadainahu an ya Ibrahim qad sadaqata ru'ya. To sai Allah ya ce wa tarakna alayhi al-akhirin. Wannan ranar duk sanda ta zo a danne rago a yanka. Duk sanda ranar ta zo, in dai ta kewayo 10 ga watan nan, in dai ta zo a danne rago a yanka. Kuma ragon shi ya komai daraja. Bai kai rago sa duk darajarsa, in ka sai san miliyan, naira miliyan a falalayya, mutum ya sai bajimin sa na naira miliyan, kai bari mu ƙara miliyan 10, ya sai sa da wanda ya sai ragon naira 100,000, in dai ya kai shekara ko wata 8, to a gurin Allah mai ragon ya fi mai sa. Haka aiki wannan an ba da hankali. A gurin Allah wannan ragon ya fi sa, shi ya fi falala. Me yasa ake haka? Maimaitawa ce, munasaba ce. Munasaba ce. Haka in an je aikin hajji akwai Safa da Marwa, munasaba ce ta Sayyida Hajara da ɗanta Annabi Ismail ɗin. To yanzu kai shike nan Allah alimul ghaibi ya kawo sayyidul wujud cikin Rabiul Awwal, ka ce babu wani sirri a cikin Rabiul Awwal. Allah ya bashi Alqur'ani cikin watan Ramadana, shi annabin ne ya zo a Rabiul Awwal, amma falalar Ramadana da Lailatul Qadri da ba dan zuwan na Rabiul Awwal dan ba, da ba sauka, kai dai ba kai za sauko da Qur'ani ba, kuma ba babanka za a sauko ba. To sai da ya zo ne, amma ba ma ja, ba ma inkari, ba ma waige hidimar Qur'ani cikin watan Ramadana saboda watan sa ne, kuma da mu ake yi, da mu ake yi. Annabi Musa tsamar da shi da aka yi a ranar 10 ga watan Almuharram, ba Ashura kenan ba ake yin wannan, saboda su Yahudawa sun gane wannan rana gaskiya ba za su iya mantawa da ita ba. Ayo Allah ya musu irin wannan abu, Fir'auna ne mahallaka wala ma tara aljama'a qala sa Musa inna la mudrikun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdini. Allah ya tsamar da su daga wannan abin, suka ce kai, wannan ranar wallahi ba za mu batta ba. Ba ita ba, duk inda ta zago daidai wannan gurin sun riƙe. Allah yana da sirri a ranar da ya mana haka, wallahi ba za mu manta ba, in ji Yahudawa. Sai suke yin azumi. Annabi ya same su a Madina. Kai ne kuke wa azumi a irin wannan? Daga ce ai ba za mu manta da wannan ranar ba ya annabin Allah, ya baban Kasim. Mun manta ita. To me aka yi a ranar? Ya ba sani sai da ya aka yi suka ce ayo ai rana ce wadda mu ba za mu manta da ita ba. Bala'in da muka shiga a irin rana aka zama da mu yi in dai ta zagayo sai mun tuna da abin da aka yi mana. Ya bai kyauta tukuici, azumi muke. Annabi ya ce da sahabbai kaf da musulman duniya, ku yi azumin Ashura, na ana haƙu bi Musa. Ranar Musa mu muka fi cancanta mu ma mu shiga cikin wannan tunawar. Cikin nan Rabiyar Awwal ya zo ma ya fita a waje, kana jiran wani kokoburan banza sai ya baka izini. Ya za ka jira wani kokoburo a Rabiyar Awwal sai ya baka halarci? Kuma ba kokoburan ba. Ko ya haƙuri ba wajen Kano ne na gargajiya. Ka jira wani kokoburo wai sai ya ni ka rubuta min ma cewa ka kawo hujja, an samo hujjar maulidi a littafin ɗan, ina ruwana da shi? Ina ruwan biri da sai yanzu sai na jira in ce ni an kawo hujjarsa. Bayan su mabiyan nasa ma ko an kawo hujjar tasan bayi suke ba. To ni kuma sai kawo min hujjarsa, sai aka ana ne kare zai bi liman. Ai ba abin da zai tsaya wai sai ka kai mun hujjar wani mai wanda shi ne ake makiya maulidin da shi suke intisabi. Wai kuma sai ka rere mun ai shi ma ya ce kai ya ce ai. Ina ruwana da kar Allah ya sa ya ce ai. Sai ya ce eh yanzu abinci a kawo kana jin yunwa kuma na halal ne, Zaka ci shikenan. Akwai wani wanda yake hasada da kai, shi zo yake ma yunwa ta kashe ka, wai sai an je an tambayo izinin sa zaka ci abinci. Kare ne cije ka. Saboda haka gashi nan abubuwa da yawa na munasaba, na munasaba. Ya ishe ka dai wannan azumin Ashura da ake, kuma in hadisai ne ingantattu. Kurin ba a nan Musa ne ba ya ce fa in tara dosi ba, ba shi ya ce shi ba. So dai gaskiya wannan abin da aka yi mana, wala ba za mu manta da wannan rana ba. Yanzu misali yau 2 ga watan Rabiul Awwal, kawai kana matsayin talaka, wani mutum ya ce yau 2 ga Rabiul Awwal, na san baka ci ba, baka sha ba, baka ajiye tsaba a gidanka ba, ko sisi baka da shi, ga zakka wani buluniya ya fitar miliyan 10, ga ta yau 2 ga Rabiul Awwal. Na rantse da Allah, duk sanda ta zagayo sai ka tuna. Wallahi ya ga ta, sai ka tuna wannan abu, sai ka tuna. To kawai sai mu jira sai wani ya ce mana kaza, abawa za mu jira? Ba ma jira. Allah ta mala je karatu.
فيستخرجون منها روائع اللآلي.
Su masana manzan Allah in suka yi nutso cikin baharu Rasulullahi bi sirri yalbizu ko haka shi Ibrahim faɗa yi, baharu Rasulullahi bi sirri yalbizu, ai kogin annabi da sirri yake ambul am yake ambaliya, yana jefo ma gwalagwalai, kamar yadda ka san idan Allah ya so ya azurta ka, ka je gefen kogi, kifi ne zai haɗiyo gwalagwalai na biliyonerori sai ya amansa, da ka ɗauka kayan arziki. To kogin annabi da lu'ulu an ma'arifa yake ambaliya, da ma'arifa yake ambaliya. Na'am.
وبدائع الجواهر.
Su ɗauko ƙayatattun, wato ya ce fa yastakhrujuna min harawa Allah ali, su ɗauko ƙayatattun lu'ulu'ai wa bada'i aljawahir, da kayan ƙawa da kai daga cikinsu wanda suka tsaya wato jera lamarin manzan Allah, suka yi waƙoƙi kamar abin ratayawa, suka faɗi mu'jizozin manzan Allah na shama'ilu, suka yi wato ukudan, suka ƙulla rataye.
زينت
Bihaji da zaman, a dalilin wannan lu'ulu anya na darajojin manzan Allah sai suka ƙawata wuyan zamani. Duk wanda ya rataya shi ma iya bi annabi, ya girma annabi, shi ma Allah sai ya ƙawata shi. Yasa wannan yabo da ake na manzan Allah da salatai, darajoji ake samu tili. In akwai bakin ciki a cikin shari'ar manzan Allah, a ce wani wani hasada ya tare kai ya samu a yi hasada ai gum, to harkar maulidi tana daga ciki. Da sai mai gum da abin hasada ne, saboda asararan da yake cikinsa, saboda girman annabi ne a ciki. Yawa in dai an yi maulidin da yanda maulidi yake ne, ba mu ce maka wanda ya je fake da sunan yawon maulidi ko zaman maulidi ya abin da yake ya saba wa shari'ar manzan Allah ba, na ba za mu goyi bayansa ba, saboda ba haka sha'anin suke ba. Ehe.
ومنهم من
Akwai daga cikin masoya annabi, akwai wanda ya nasaru, ya yi littafi ba waƙe ba, a bisa shimfiɗa abu mai faɗi.
على بساط البسيطة فاستغنى بها أهل المعرفة.
Sai ma'abota ma'arifa ta sanin ƙadarin annabi suka samu wadatuwa ta ciki, suka samu sairi a ciki.
والإيمان.
Da ma'abota imani.
ألفوا فيها الكتب.
Malamai sun wallafa littattafai a cikin irin waɗannan lu'ulu anya ta ma'arifa a cikin sirrin annabi.
ودونوا الدوانين.
Kuma suka rubuta dawawina, wasu sun yi diwanai da yawa, wannan ya baitoci 100, wannan ya 200, wannan ya 1000, wannan ya baitoci 2000 cikin lamarin manzan Allah. Diwani shine dawawina, fayil fayil kenan. Yau dai diwanin da ya shura, wanda da an ce diwani to sai ka ji na Shehu Ibrahim ake nufi a yanzu a yau. Makaranta ka ji an ce makaranta diwani, ai diwani malamai ɗaruruwa dubun da bata sun yi diwanai. Ma'ana abin da ya kira diwani, wani ya yi kasida kaza, wani ya yi kasida kaza. To kamar yadda ake album ɗin nan, ai kaga mawaƙan zamani yana cewa wani yana da album, ai wannan album din kamar diwan album. Yanzu wanda suke waƙoƙi, ka san adadin waɗanda suke album ɗin waƙoƙinsu? Kaga suna da yawa kenan. To ashe shi ma diwani baka san adadin masu diwani ba wanda suka yi dawawin na lamarin manzan Allah na waƙe. Amma yanzu dai mashahuri na shehu zamani, da ka ji an ce wani mai diwani, diwani Shehu Ibrahim ne, diwani na shehu su to da irin waɗannan diwanai suka yi shuhura, Allah ya karɓe su, kuma Allah ya musu albarka, kuma Allah ya bar bayan su. Sai ka ce sai mun jira izinin ka? Ai ba zai yiwu ba. Na'am.
ورووا أخبارها عن كل صادق أمين.
Suka rawaito wato hadisai wato na mu'jizozin manzon Allah, na kadarin annabi da falalolinsa da haƙa'iku nasa daga dukkanin masu gaskiya amintattu.
فمنهم من اختصر في تأليفه فأجاد.
Akwai wanda in ya tashi ta'alifi ko na waƙe ko na nasaru ɗin, sai ya taƙaitacce, fa aja da sai ya kyautata, sai ga abin yayi kyau.
فمنهم من أطال فأطاب.
Akwai daga cikin malaman akwai wanda a ɗala ya tsawaita yayi da yawa, fa a ɗaba ya daɗaɗa abin, wa'afa da kuma ya fa'idantar.
ومنهم من توسط.
Akwai daga cikinsu wanda ya yi tawassuli, shi ba babba ya yi littafin ba, amma ba ƙarami ba ne, sai ya iƙitisadi. Eh, al-iqtisadu ana nufin kadaran kada, inda Allah yake cewa wa kana bayna walam yaqtiru wa kana bayna dhalika qawama, shine al-iqtisad. Akwai wanda ya shiga kadaran kada.
وكان مذهبه سن الاقتصاد.
Su wato sai zamana matafiyar shi hakan sai ta zama mafi kyawun takaitawa din. Da kokon matafiyarsa ta zama mafi kyawun iktisadi gurin nufi daga ƙasar ne.
فمن المختصرين.
Bari in baka labarin irin bajiman malamai wanda aka yi su don ka san duk abin da za ka yi an riga ka. Duk abin da mutum zai yi an riga shi, sai dai neman albarka. Kuma baka isa ka rena magabata ba. In ka ga masu rena magabata, to su ne waɗanda ba za su ɗore ba, su masu da su rena magabatansu. Duk abin da kai wa magabata kai ma sai, amma in girmamawa girmamawa, in wulakantawa wulakantawa. Yace da akwai daga bari ƙwararren nan, gwanin nan.
القاضي
Alƙali Iyad ya kawo littafi, ya taƙaita kuma ya kyautata littafin. Dole mu sa shi a mu fara ambatansa saboda ya faɗi manzan Allah a cikin littafin.
وحسبك بكتابه الشفاء.
Ya yi littattafai da yawa, amma duba a shifa kurum ta gaya ma manzan Allah. Daman cikin ta'arifin Mustafa yi magana sanin daraja da kima ta sayyidina Rasulullahi. A shafar da mu a nan Kano ko fari aka shiga ko matsala aka shiga, ita ake saukewa, shikenan shifa, waraka ta zo. To idan ka duba diwanin Shehu shi ma ba akwai shifa a ciki. Sunansa Shifa'ul Asqam. Shifa'i li amradi wa tibu ma'ashi bi zikril muqaffa wa zalika fashi. Fa mustanadi hakkan imami Muhammadun wa zaka mijanni ma wa shabiya washi. Hasantu bihi dini wa dunya summa man tafarra binni fi nawan wa firashi. Hasantu bihi hizbi wa ala mawaddati wa kulla fatan yati lana wa yumashi. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi. Shifai li amradi wa tibu ma'ashi zikrul muqaffa wa dhalika fashi. Wa mustanadi hakan imami Muhammadun wa zaka mijanni ma wa shawiya washi. Allah saka shi.
Amin.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
هنيئا لإبراهيم لا هلاله هلال بدا للناظرين جماله.
عليه صلاة
جاء محمد فتم لنا
البشرى وأما نواله. عليه ترقينا إلى الذكر والود.
لأفضل عرب هل أفضل مرسل بأفضل يوم فازدبان كماله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
قد اكتير من كل الأوالم أصله كما اكتير واكتير لذاك فعاله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
قد اكتير من كل الأوالم أصله كما اكتير واكتير لذاك فعاله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تريكينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
شفائي لأمراضي وطيب معاشي بذير المقفى وذلك فاشي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
ومن سندي حقا إمامي محمد وذاك بدني ما وشافي واشي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
سعدت بمدح الهاشمي محمد وذاك
ترقينا إلى الذكر والود.
نجوت من الأعداء والشر كله فلم أر نارا خالدا بقواشي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
حسنت بذكر المرتضى النفس من لنا ينتمي من ساكنين وماشي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
حسنت بذكر المرتضى النفس ثم من لنا ينتمي من ساكنين وماشي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
حسنت به ديني ودنياي ثم من تبرع مني في نوى وفراشي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
حسنت به بيتا لإله وما هوى حواليه من ضوء وكل قماشي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
حسنت به حلمي وآل مودتي وكل فتى يأتي لنا ويماشي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
عليه صلاة الله ثم سلامه فإن مديح الهاشمي رياشي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
عليه مع الآل الكرام وسابه صلاة بها داري تطيب معاشي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
Yace daga cikin waɗanda suka yi nutso cikin ma'arifa ta haƙiƙa ta manzan Allah suka fitar da littattafai yardaddu karɓaɓɓu, domin sai annabi ya yarda ɗin za ka yi abin da zai karɓu wallahi. In annabi bai yarda da kai ba, kana yin sul adaba Allah sai ya shafe ambato kuma. Eh, ya ce to wane ne wa minhum, wane ne daga ciki? Al-imam al-bari'u, ƙwararren nan alqadi iya wa hasbuka bi kitabihi shifa, ya ishe ka daga littafin nan nasa na ashifa, waraka kenan. Ashifa yake ba ashafa ba. Hazan da yawan sai suke zamu je littafin ashafa, ashafa da Hausa kenan, amma sunansa ashifa'u, waraka kenan.
Allazi sara fil afaqi.
Wanda ya yaɗu ya tafi cikin duniya, duniya ta karɓe shi, ya tafi cikin sasannin duniya.
Wa waqa ala qabulihi al-ittifaq.
Ittifaqi ya afku akan a karɓe shi. Nan za mu tsaya akan lamarin ashfa.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai gobe sai mu ci gaba. Allah ya muku albarka.